Masu kallon mu, barkamu da sake kasancewa da ku a daidai wannan lokaci. Kamar koyaushe, a yau ma. Yunƙurin da ɗan wasa Kylian Mbappe yake yi na komawa Real Madrid daga Paris Saint-Germain yana fuskantar cikas kan matsalar maganar albashi. Ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Manchester City ta amince da ɗaukar ɗan wasan Barcelona. Yunƙurin da ɗan wasa Kylian Mbappe yake yi na komawa Real Madrid daga Paris Saint-Germain yana fuskantar cikas kan matsalar maganar albashi, a cewar jaridar Independent. Majiyoyi sun bayyana cewa a ranar Asabar ne ɗan wasan mai shekara 25 zai koma Real Madrid daga PSG a lokacin kaka, amma wannan batu na baya-bayan nan ya nuna cewa har yanzu Real Madrid da Kylian Mbappe ba su da kusanci da cikakkun bayanai kan kwantiragin nasa har yanzu. Da alama Mbappe ya yanke shawarar cewa lokaci ya yi da zai tashi daga babban birnin Faransa, kuma ga dukkan alamu zai iya koma Bernabeu da taka leda gabanin sauya sheƙa zuwa Ingila, amma tayin da ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Real Madrid ta bayar zuwa yanzu bai yi wa ɗan wasan da wakilansa daɗi ba. Real Madrid dai sun yi zawarcin Kylian Mbappe ne shekaru 2 da suka gabata, amma har yanzu suna tunanin sayan shi. Sai dai ɗan wasan ya ci gaba da zama a filin wasa na Paris Saint-Germain. Har yanzu PSG na da tayin akan teburin siyan ɗan wasan na Faransa, duk da cewa hakan ba zai tabbata ba da ƙara mai kwantiragi a PSG. Shugabannin gasar Faransa sun tabbatar suna fatan ɗan wasan Kylian Mbappe zai ci gaba da zama, amma hakan ba mai yiwuwa bane ba. A baya dai ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Liverpool da Arsenal sun nuna sha'awarsu na siyan Kylian Mbappe, amma babu wata ƙungiya da ke son ruguza tsarin albashin da take biya a yanzu. Ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Manchester City ta amince da ɗaukar ɗan wasan Barcelona Savio daga Troyes a kaka, a cewar Fabrizio Romano. Haziƙin ɗan ƙasar Brazil a halin yanzu yana zaman aro a ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Girona bayan ya koma Troyes akan kuɗi mai tarin yawa a shekarar 2022. Har yanzu bai buga ƙungiyarsa ta Faransa wasa ba, yayin da wasu ƙungiyoyi a Ingila da Jamus da dama ke sha'awar ɗan wasan mai shekara 19. Yanzu dai ɗan wasan zai ƙarasa sauran kakar wasa a Girona. A halin yanzu yana cikin ƙungiyar da ake tunanin za ta iya lashe gasar La Liga, wato Girona, kafin daga bisani ɗan wasan ya koma Manchester City a ƙarshen kaka. Ɗan wasa Christian Eriksen na iya barin ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Manchester United a farkon wannan makon a yunƙurin da zai sa ya koma Galatasaray, a cewar jaridar Mirror. Ana ci gaba da buɗe kasuwar musayar 'yan wasa a ƙasar Turkiya har zuwa ranar 9 ga watan Fabrairun nan da muke ciki, kuma an ce Eriksen yana tattaunawa da Galatasaray kan sauya shiƙa daga Old Trafford. Ɗan wasan mai shekaru 31 ya koma Manchester United ne a matsayin kyauta daga Brentford a kakar shekarar 2022, kuma tun daga nan ya buga wasanni 50 a ƙarƙashin koci Erik ten Hag. Sai dai kuma ɗan wasan ɗan ƙasar Denmark ɗin ya buga wasanni uku kacal tun tsakiyar watan Nuwamba. Kuma da bayyanar ɗan wasa Kobbie Mainoo, da alama dai lokacin da ɗan wasa Eriksen a Manchester United ya yi na daina buga wasa saboda zuwan ɗan wasa Mainoo. Ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Everton na iya yin asarar manyan 'yan wasa biyu a wannan kaka, a cewar Football Insider. Hakan ya nuna cewa ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Newcastle United tana tattara bayanai akan ɗan wasa Amadou Onana, kuma Manchester United ce ke kan gaba wajen ɗaukar ɗan wasa Jarrad Branthwaite. Onana mai shekara 22 ya kasance wanda ake sha'awarsa a watan Janairu, amma Everton ba su so su bar ɗan wasan tsakiya ya tafi sakamakon halin da suke ciki a gasar. Yanzu haka Newcastle na shirin zawarcin ɗan wasan na Belgium a ƙarshen kakar wasa ta bana. A halin da ake ciki dai, Manchester United ta fi son sayan ɗan wasan baya Brent Branthwaite mai shekara 21, wanda ya ji daɗin kakar wasa mai ƙayatarwa tare da Marseille. Ɗan wasan na Ingila ɗan ƙasar shekara 21 ya buga wasanni 26 a shekarar 2023 zuwa shekarar 2024, kuma zai iya zama cikakken wanda zai maye gurbin ɗan wasa Raphael Varane idan ya tashi daga ƙungiyar.